Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 17. Shiru yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. Hakika wannan al'amari ya tsaya masa a zuciya. A sayan ya ce, "Sa'ida, ki haƙuri a je asibitin a duba ki, kada kuma wata matsalar ta auku." Murya na rawa ta ce, "Kawu, ba sai an je asibiti ba, insha Allah babu matsala." Girgiza kansa ya ce, "To shikenan, ai da ma haka ake so." Ƙoƙarin fita yake yi, sai kuma ya tsaya yana kuma kallon tukunyar da ke kan gas ya ce, "Gwaggo, me kuma kike dafawa da dare haka?" Da sauri da sauri na riga ta magana da faɗin, "Taliya ce na ce ta dafa min, ina sha'awa." Ya ce, "To na fahimta, sai da safe." Ya yi mana sannan ya fita daga ɗakin. Ummatu na kuryar ɗakinta tana sakawa da kwancewa. Ya shiga yana kiranta, tana jin sa, ta yi saurin kwanciya tare da rufe jikinta. Rufe idon ta ta kamar mai bacci. Ya zo ya tsaya akan ta yana faɗin, "Rabi, tashi ki ɗauko min abinci na, na dawo da yunwa." Ta buɗe ido cikin yanayi na masu bacci ta ce, "Ai sai dai ka yi haƙuri, don wannan fargabar ita ta hana ni ma na shiga kicin ɗin da yi wani abin arziki. Ni ma a haka zan kwana da yunwar." Rai a ɓace ce, "Saboda ke za ki iya kwanciya da yunwa sai ki azabtar da rayuka. Tun safe da zan fita na baki kuɗin cefane bayan tsabar abincin da nake da shi a gidana, amma saboda wani dalili ki na banza da wofi kuma kin ƙi yin girkin a gida, kina so ni da mahaifiyata mu kwana da yunwa kenan?" Zaune ta miƙe tana kuka ta ce, "Ibrahim, dan Allah ka saurara min haka na ji da wannan masifar da take damuna. Wallahi ina haƙuri a gidan nan. Mahaifiyarka a ɗazu babu irin cin mutuncin da bata yi mani ba akan kawai na kare ɗana daga zargin da ake masa. Ni wala har yanzu ban yarda Khalid ne ya aikata abin da kuke zargin sa da shi ba." Raya ɓace ya ce, "To idan ba shi ne ya aikata ba, me ya hana shi dawowa gida? Kuma me ya sanya ya kashe wayar Sarabi? Wai me ya sanya ne kike da son zuciya ne? Yarinyar nan Sa'ida ita ma haihuwarta fa akai. Me ya sanya kike fifita ɗanki akan ke akan ta? Ke ma uwa ce, ya kamata fa ki dinga adalci a cikin al'amuranki. A zahiri yaro ya aikata abu kuma ya nuna kansa, amma saboda son zuciyarki ki ce baki yarda ba. Kazafi ma aka yi masa ko?" Komawa ta ta kwanta tare da juya masa baya, alamun duk maganganun da yake ba su ma gamsar da ita ba. Kawu Ira cikin ɓacin rai ya fita daga ɗakin, kai tsaye hanyar fita daga gidan ya nufa. Ba zai zauna da yunwa akan yaron da bai jin tausayinsa ba. Gwaggo ta fito daga ban ɗaki da buta a hannunta ta ce, "Ibrahim, ina kuma zaka je? Ai na ɗauka ka shigo gida sai safe." Jim yayi kafin ya ce, "Gwaggo, zan fita ne nemi abin da zan ci. Ashe wai Rabi bata baku abinci ba?" Ta ce, "Eh, ka rabu da ita da halinta, kada ka je ko ina, zo mu je ɗaki ka ci abinci, ko baka ga ina dafa taliya ba?" Ya ce, "Na gani, gwaggo." Ta ce, "To mu je ɗaki ka ci ka ƙoshi, ka share ta da baƙin halinta." Girgiza kansa ya bi bayan ta ɗakin suna maimaita maganar. Salmanu shiru ya kawai yana tsirawa abokin nasu ido yana kallon sa. Khalid ya ce, "Salmanu, ka tsananta lallai. Salmanu, ka tsananta lallai, sai na faɗa maka damuwata, na faɗa maka kuma ka na faɗa maka kuma ka tsira mani ido kana kallo na." Salmanu ya ce, "Khalid, dole na kalle ka mana saboda abin da ka aikata yanzu. Dan Allah, ina soyayya take a nan? Ashe dama duk irin hakan da kake akan ta sha'awar ta kake yi. Yanzu kai baka ji kunyar haƙƙe mata ba? Bayan kullum kana ikirarin so da ƙaunarta, me zai sa ba za ka so abin da take so ba?" Gumi ya goge a sanye ya ce, "Salmanu, hankali na ya gushe, tunani na ya yi nisa a lokacin da na aikata wannan al'amarin. Na san ban kyauta ba, amma ina ganin hakan da nai shine daidai, domin ina tsammanin dole su janye magana auren da za su yi mata, su nemi inda nake." Salmanu ya ce, "Khalid, wannan ba dabara ba ce. Komai na rayuwa ana bin sani a sannu a hankali, ba a gaugawa. Khalid, duk abin da ka ga mutum bai samu ba a duniya, to ba rabansa bane ba fa. Kai kai kai, me ya sanya baka hakura ba da kaddarar da kaddara ba? Ka bi son zuciyar ka aikata abin da zai jefa zukatan iyayenka a damuwa. Kai ma duk ka bi son zuciyarka a yanzu, na san babu wanda zai kai ka nadama game da damuwa. Yanzu ka san a wani irin hali na damuwa da ɓacin rai iyayenka ke ciki. A gaskiya ni kan ban ji daɗin wannan abin da ya faru ba wallahi, kuma ban taɓa tsammanin za ka iya cutar da Anti Sa'ida ba saboda irin san da kake mata." Girgiza kansa kawai yake yi kafin ya ɗago kai ido jawur ce, "Salmanu, sanin abin da yake cikin zuciyata sai Allah ne, domin shi kaɗai ya san irin san da nake wasu Anti Sa'ida. Wani al'amari da ya faru tsakanina da ita tsautsayi da kaddara ne. A lokacin a fusace nake da irin abubuwan da take mini.
Bayan haka kuma ka san shi so babu abin da baya sa mutum ya aikata, amma ba na taɓa tsammanin zan iya daina santa har duniya ta naɗe. Salman ya ce, to ai shi kenan, yanzu wace shawara ka yanke? Na ganka har da jakar kaya. Ya ce, so nake na bar garin Kano gabaki ɗaya, idan ƙura ta lafa sai na dawo. Salmani ya shiru yana kuma nazarin magana kafin ce, eh, wannan tunanin ya yi kyau, ka yi nesa da gida kafin zuciyoyinsu su sanyi. Amma ina baka shawara kan cewa ka nemi iyayenka a waya ka ba su haƙuri, ita ma anti Sa'idar ka kira ta ka ba ta haƙuri, ka nuna mata nadamar ka. Ya sharce gumin goshinsa ya ce, insha Allah haka za a yi abokina, na gode ƙwarai da shawararka. Salman ya ce, haba, ai babu komai Khalid, an riga an zama ɗaya, ina jin ka tamkar ɗan uwana ne na jini, shi yasa ga baki ɗaya ma na ji al'amarin nan hankali na ya tashi. Khalid ya girgiza kansa kawai yayi, shi ma jikinsa duk ya sanyi da abin kunyar da ya tafka. Tun a mota yake tunanin mawuyacin halin da ya bar antinsa a ciki, sai kuma fargabar tashi hankalin da iyayensa za su shiga idan suka ji abin da ya aikata. Salmanu miƙewa ya kama hanyar fita da faɗin, bari na shiga gida na kawo maka abinci. Khalid ya sauke ajiyar zuciya da faɗin, na gode abokina. Bayan fitar Salmanu da minti 3 sai ya buɗe jakar kayansa, ya ɗauko wayarsa a nutse ya kunna, ya nemi lambar Salim domin yana so su yi magana a tsakankaninsu. Salim na kallo a wayarsa ya ga kiran abokin nasa, da sauri ya ɗaga, hannunsa sai karma yake, ce, Khalid, kana ina ne? Tun ɗazu ake ta kiran wayarka ba ta shiga, mahaifinka ma ya zo yana neman ka, hankalinsa a tashe. Khalid ya ce, Salim, na yi nisa da gida saboda wani dalili, shi ya sanya ma kafin na tafi na kai makullin babur gidanku. Na ce a ajiye maka, ina so ka mayar ma da mai shi abinsa ya ba mai buƙata. Sannan dan Allah gobe da safe ka je can gida kafin mahaifina ya fita kasuwa, ka ce masa na ce dan Allah dukkanin su gafarce ni. Salim jikinsa ya san ya ce, Khalid, wai me yake faruwa ne? Yanda na ga hankalin mahaifinka a tashi ya dame ni, gashi kuma kai yanzu kana wasu zantukan da suka sanya min da jiki. Murmushi ya irin na takaici da na dama ce, Salim, kai abokina ne tun na ƙurciya, ka san halina, sannan ka san abin da zan yi da wanda ma ba zan yi ba. Kaddara da tsautsayi sun afka min na haƙewa anti Sa'ida bayan na samu labarin magana aurenta da Alhaji Nura. Salim ya ce, Khalid, magana kake yi a cikurkuɗe, ka fito fili mana kai min bayani da zan fahimta. Ka haƙewa anti Sa'ida, to me hakan yake nufi? A saye ce, ina nufin na yi mata fyaɗe a ɗazu da rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalid, garin ya aka yi haka ta faru? A garin ya ka aikata wannan mummunan aiki akan masoyiyarka? Ya ji hawaye na neman su kubce masa, daurewa ya dai ya aro dauriya ya ce, tsautsayi da kaddara ne, sai kuma son zuciyata. Ni ma na san ban kyauta ba, dan Allah ka riƙe min sirri na, bana so kowa ya ji wannan maganar Salim. Salim ya dinga jijjiga kansa, gumi na yanko masa, ya ce, wallahi Khalid, ko a mafarki ban taɓa tsammanin zaka aikata a Anti Sa'ida haka ba. Me taimaka me zafi? Ashe da ma duk ƙarya kake, ba son ta kake ba. A tunzire ce, wai ya za ku dinga faɗa mini wannan banzar maganar ne? Salim, ya janyo hakan idan ba so ba? Ka faɗa min maganar da za ta sanya raina, ba wai irin wannan ba. Har abada ba a canza wa tuwo suna. Wannan abu da ya faru tsakanina da ita ya sake saka min so da ƙaunarta a cikin zuciyata. Salim ya ce, ka yi haƙuri Khalid, na ga kamar ranka ya ɓaci, amma dai ka san kowaye ya ji wannan al'amarin fa dole ya razana, dole kuma ya shiga tantama akan san da kake mata. Amma babu komai, kaddara ta riga fata. Kamar yadda ka faɗa cewa tsautsayi da kaddara ne ya janyo maka, to ina roƙon Allah ya kare ka daga faruwar wani abu a nan gaba. Can ƙasa makoshinsa ya amsa da amin ya Allah, na gode abokina, sai na sake kiran wayar taka. Salim yana ƙoƙarin yayi magana, Khalid din ya kashe wayarsa, ya bi wayar da kallon mamaki kafin ya yunkurin sake kiransa, domin yana son ya tambaye shi ne inda yake a halin yanzu. Yana fara kira aka ce masa wayar a kashe take. Don suna gama maganar, Khalid din ya kashe wayar sai ya mayar da ita cikin jakar kayansa. Salmani ne ya shigo ɗakin hannunsa da flask ba abinci da flask na abinci da madaidaicin plate da cokula ya ajiye a gabansa, tare da buɗe ƙaramin fridge da ke ɗakin ya ɗauko masa ruwa da lemu masu sanyi. Kallon sa da faɗin, Khalid, ka ci abinci ka samu nutsuwar zuciya. Kuskure ne dai ka riga ka tafka sa, sai ka kiyaye gaba. Ya ce, Salmanu, ba na tsammanin zan iya cin wani abu a halin yanzu, ciki na ma a cushe nake jin sa, ba na sha'awar komai. Salmanu ya ce, ai dama ba don daɗi zaka ci abincin ba, domin ka kori yunwar da ke damun ka.
Ita kanta yunwar wata matsala ce mai zaman kanta, saboda haka ka ci abinci kawai ka kwanta, ka ja istighfari akan abin da kai. Khalid ya dubi Salmanu jiki a sanye ya ce, "Salmanu, istighfar tun ina aikata al'amarin nake yi, sai dai ka ce na ɗora wani akan wanda nake, amma ni babu wata shakka na san na yi kuskure mai muni, kuma wallahi sai yanzu na dama da dana sani suka dame ni. Salmanu, abinda haƙuri bai baka ba, rashin sa ba zai taɓa baka ba. Na fi son zuciyata, na janyo iyaye na zagi, shine babban abin da yake damuna." Salman ya ce, "Idan maganar ta tsaya a cikin gidanku, ai asiri ya rufu. Amma kuma gaskiya ban ji daɗin yadda kake nuna rashin damuwarka akan Anti Sa'idar ba. Yanda na lura, kamar ka fi ma fargaba halin baƙin cikin da iyayenka za su shiga." Ya ce, "Haka ne Salmanu, ina tausayawa iyayena sosai akan Anti Sa'idar, domin ni ina ganin duk abin da ya faru a tsakankaninmu ita ma tana da laifi. Me zai sanya ta dinga zagi na tana nuna ban isa ba? Salmanu, idan ka ga irin cin mutuncin fa take min, sai kai mamaki. Wannan dalilin ya sanya fa na yanke mata irin wannan hukuncin. Dan ba ta bi ni a sannu a hankali, da ta bi ni sannu a hankali, da duk haka ma ba zai faru ba." Salman ya ce, "Gaskiya ne maganar, nima ko kaɗan ba na son reni. Su kuma mata daga zarar sun ɗan girme ka ko yaya ne sai su raina ka. Ita ma abin da ta maka bata kyauta ba. Ai ga irin ta nan, abu ya zo ya faru ga baki ɗaya, kai da ita kun faɗa cikin masifar kuncin rayuwa." A jiya zuciya sauke ba tare da kuma ya sake cewa komai ba. Ya ɗauki fiye wata ɗin da ya sa a bakinsa sosai, ya ji daɗin ruwan saboda yadda ya sanyaya masa ƙirjinsa. Salman ya buɗe masa flask abincin da aka sani a kansa, ya zuba masa wanda zai ishe shi, ya sa masa cokali a cike, tura masa gabansa. Cikin ikon Allah tare da kuma addu'o'in da na dufafa bacci, tasirin addu'o'in da na saka a gabana, bacci mai nauyi ya ɗauke ni tunda na kwanta kuma ban farka ba sai asuba. Da salati a bakina na buɗe idona, lokacin ita ma Gwaggo ta tashi zaune tana laliban torchlight ɗinta. "Sa'ida, tashi, asuba ta yi. Ina tunanin ma an idar da sallah don gagari nan ya fara haske." Wayata na laluba na kunna ina duba lokaci, 6:15, ba a jima ma da idar da sallah ba. Cikin rashin kwarin jiki na miƙe, buta na ɗauka zan fita. Ta ce, "Kada ki sa ruwan sanyi a gaban ki Sa'ida, akwai na zafi a flask, ki sirka." Ba tare da na ce mata komai ba, na sirka ruwan na fita da shi a hannuna, kai tsaye ban ɗakin na nufi shiga. Ummatu ta fito daga ciki da buta a hannunta. Sai na saurin kaucewa na bata hanya. Ta tsaya tana watsa min kallon banza kafin ta ce, "An dai ji kunya, an kuma aikata abun kunya. Insha Allahu sai asirinki ya tona a garin nan, kowa sai ya gane mugun halinki." Uffan ban ce mata ba ne, na shige ban ɗaki ina jin wani irin tsanar su ita da ɗan nata. Ko da na tsuguna ma domin fitsari, sai da na kusa kuka don gurin rikice mini yayi da zafin kamar wanda aka sa reza aka tsatsaga. Ruwan zafi na fara watsa a gurin ina rintsa idanuna. Anya kuwa ba zan amince da shawarar Gwaggo ba mu je asibiti a duba gurin nan? Kada yaron nan fa ya jefa ni a matsala. Idona na rufe ina watsa ruwan a gurin, ina kuma tunano irin girman halittarsa. Babu shakka Allah ya yi masa halitta sosai. Tabbas wani abu mai muni yana iya faruwa da ni, tun da gashi nan gurin ya kume sai zafin azaba yake mini. Sai da na karar da ruwan ɗumin tas, na miƙe a hankali tare da mayar da wandona na fito, domin Ummatu ta jima da ma barin gurin. Ɗaki na nufa zuwa na ɗauko brush na fito da shi a hannuna. Hannu na sa na karɓi. Ta fito da Gwaggo ta fito da brush a hannunta, hannu na sa na karɓa. Ta ce, "Ai na ga baki ɗauka ba, shine na ce ko mantawa ma kika yi." A hankali na ce mata ina sani, ban manta ba. Hanyar ban ɗakin ta nufa kafin ta shiga, sai da ta jima a tsaye a bakin ƙofar ban ɗakin tana addu'a sannan ta shiga. To ko da na idar da sallah, zamewa ne na kwanta kan darduma, na shiga tunanin irin rayuwar da zan fuskanta a nan gaba. Na san dai dole sai na fuskanci ƙalubale mai muni, tunda na yi rashin babban abu mai mahimmanci a tare da ni. Tana shigowa ɗakin kira ya shigo wayata. Da sauri ta ce, "Yauwa, duba ki gani ko shi ne." Hannu na miƙa na ɗauki waya ina kallonta, na cewa kike nufi? Ta ce, "Khalid, Khalid mana." Kawai na tsaya ina mata kallon mamaki kafin na ce, "Gwaggo, Khalid ya kira ni a waya ya ce da ni me?" A sanye ta ce, "Ai ba zai rasa abin faɗa ba, don jiya kwana na yi ina mafarkinsa, wai yana cikin mawuyacin hali, kuma a mafarkin da na yi da shi ma ya bani haƙuri yana hawaye, ya ce duk abin da ya faru tsautsayi ne da ƙaddara, shi ya sanya ma na yi tunanin ko zai kira ki a waya ya baki haƙurin."
Kai na girgiza ni ce, "Kin ga gwaggo, ki yi sallar ki, kina ɓata kanki lokaci. Waya ba Khalid ne, waya ba Khalid ne ya kira ba, Alhaji na ne." Sai ta mini zuru shiru, ta hau gyara zaman hijabin ta a wuya. Alhaji Nura waya ya sake kira bayan katsewarta. Na daga cikin natsuwa na ce mashi, "Ranka ya daɗe, barka da asuba, ina fata ka tashi lafiya." A jiya zuciya sauke ya ce, "Sa'ida, kina ina ne? Ina kiran wayar ki kusan sau uku ma tana katsewa." Na ce, "Bana kusa da waya ne, shi ya sanya, ka yi haƙuri." Ya ce, "Okay, babu damuwa. Ya gida, ya su goggo? Ina fatan kowa lafiya." To masu sauraro, duka ina gabar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu da lafiya.